Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba a cikin shirin da ya gabata mun tsaya a inda Daddy yake cewa, "Je ki haɗo min kofi, Sa'adatu." To, ta ce tana ajiye serving spoon ɗin hannunta ba tare da ta fahimci komai ba ta miƙe. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Sai da ta gama fita ɗin Daddy ya kalli Safiya. "Ina jin ki, Safiya, ya aka yi?" "Daddy, ka san wanda Aisha ta kawo za ta aura kuwa bai da wani ƙarfi? Daddy, kamar ma dai ba zai iya riƙe ta nake gani. In dai zai iya bata ci da sha da sutura da muhallin zama, ya kiyaye haƙƙinta da mutuncinta da lafiyarta, Safiya, shi ake biɗa a aure. Amma duk da haka akwai wani abu da Larabawa ke cewa kafa'a, wato dacewa da juna ta wajen aure. Ko musulunci ya yarda da kafa'a. Na san halayyar yaron kuma na bincika lamarinsa, na ga yana da ikon da zai iya riƙe mace. Yana da aiki duk da ƙarƙashin wani yake. Na gamsu da bincike na, shi yasa na bashi ita. Lallai Daddy, kila akwai abin da bai fahimta ba ko ya shige masa duhu." Hakan ya sanya ta sake haɗa nutsuwarta ta ce, "Daddy, yau fa aka je ganin gidan da Aisha za ta zauna. Gidan ƙasa fa." Shiru yayi yana nazarin maganarta. Sai ya ji shi ma bai gamsu da ta zauna a gidan ba. Don idan ya yi haka tamkar bai yi adalci ba. "Gidan ƙasa, Safiya?" Ya sake tambaya don tabbatarwa. "Eh, Daddy." Shiru ya sake shi da ita, ba wanda ya sake cewa wani abu. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Da kanta ta kawo yaron tana son shi. Ba ta yadda za a yi na hana ta wanda take so. Idan na yi mata haka kamar ban yi mata adalci ba. Amma shi kenan, babu komai. Ki tashi ki je, Allah ya miki albarka. Zan ga yaron, zan yi wani abu akai insha Allah." "Na gode, Daddy, Allah ya ƙara girma." Ta faɗa tana miƙewa. Daidai sanda Momi ta dawo ɗauke da kofin. Hakan ya sanya Daddy ya sake basar da zancen. "Ina abokina ne? Ko kin soma barin shi gida shi ma?" Dariya ta yi Momi ta amsa masa. "Yau abokinka ba lafiya. Haƙori ya sako shi gaba. Yana ɗaki yana bacci." "Asha, asha, Allah ya sawwaƙe. A gaida baban shi. Zai ji insha Allahu. Momi, ni zan wuce, sai da safe. Ki gaida gida da sauran yara." Da haka ta fito daga falon Daddy tana jin daɗi har cikin ranta. Tana jin kamar ta sauke wani nauyi. Sam tana jin bai dace su bar Aisha ta rayu cikin gidan ƙasa ba. Ba daidai ba ne sam, kuma ba adalci ba. Bata san me yasa duk yadda yarinyar ke da hankali da nutsuwa ba, ba sa gani. Allah ya kyauta. Ta faɗa tana amsa wayar Abban Al'amin da ya kira ta ta fito. Ya yi mamakin ganin kiran Daddy da kanshi, kan cewa yana son ganin shi. A ladabce ya amsa mishi, sai dai ya ce a bashi uzuri zuwa gobe. Ya faɗi haka ne saboda a ranar ya je Abuja, za a ɗauki hoton yatsun shi, zai sauya fasfot ɗin shi. Ƙarfe 5 na yammaci yana zaune falon Daddy cikin shigar yadi wanda aka fi kira da marmar, ruwan bula mai haske. Cikin mutunta juna suka gaisa shi da Daddy. Ya ɗan bawa Khalifan space ya kurɓi lemo duk da ba mai yawa ya sha ba. Sannan ya ce, "Malam Muhammadu, ya gida, ya hidimomi?" Yana ɗan shafar kansa ya ce, "Alhamdulillah Daddy, komai lafiya." Zaman shi ya gyara bayan ya yi gyaran murya. "Na san za ka yi mamakin kiran ka da na yi ko?" "Haka ne," Khalifa ya amsa. "Ba wani abu bane babba ya sa na kira ka. Amma ka san cewa tun ba yau ba na ɗauke ka kamar matsayin ɗa a gare ni, to haka yake har yanzu, musamman da za ka auri ɗiyata. Ina so na yi maka kyauta ne kamar yadda mahaifi zai yi wa ɗansa." Ya saurara da maganar yana ciro wasu kuɗi daga gefen inda yake zaune. Rafa ce ta ‘yan dubu-dubu guda 10 ya ajiye a gaban Khalifa. "Ga wannan, ka karɓa ka yi amfani da su. Duk wani abu da ka san baka samu ka ƙarasa ba, ka yi da shi. Ka gyara muhallinku da ɗan abin da za ku ci." Can ƙasan zuciyar shi ƙima da mutuncin Daddy yake sake gani. Tabbas ya kai maƙura wajen nuna talaucinsa. Hakan kuma bai sanya Daddy kai tsaye ya ce ba zai ba shi auren ba. Sai dai kamar yana son taimaka masa ne a fakaice ba tare da ya furta ba. Ya san mai yiwuwa labarin gidan aka zo aka bashi, ko kuma ita Aishan talauci ta ga ya mata yawa ta soma kokonto.
Kamar Daddy ya san tunanin da yake, ya ce da shi, "Tunanin me kake yi? Kar ka yi shakka ko kokwanton karɓa. Babu wanda ya san na baka wannan kuɗi ko mun yi magana da kai. Daga ni sai kai sai Allah da ya halicce mu. Kar ka damu, ni na baka ba tambaya na kai ba. Kuma har abada ƙimar ka na nan a idanu." Boyayyar ajiyar zuciya ya saki sannan ya ce, "Na gode, na gode Daddy, ƙwarai da karamcinka na ba tun yau ba. Allah ya saka maka da mafificin alkhairinsa. Amma Daddy, I'm sorry to say, ba zan iya karɓar waɗannan kuɗaɗe ba. Zan yi dukkan abin da ya dace iyakacin iyawata da yardar Allah, daga iya abin da Allah ya hore min. Don Allah kar ka ce sai na karɓa, Daddy." Kai yake gyaɗawa cike da mamaki da alfahari da wadatar zuci irin na Khalifa, wanda ya santa ba tun yau ba. Lallai akwai wadatar zuci mai yawa tattare da shi. Hakan nan Daddy ya sanya hannu ya janye kuɗin yana cewa, "Shikenan, Allah ya taimaka ya yi jagora, ya yi albarka a zaman ku." "Amin ya Allah, na gode Daddy." Ya faɗa yana miƙewa suka yi sallama. Yayin da Daddy ya bi shi da kallo, har ga Allah ya so a ce ya karɓi kuɗi ko muhallin da Aisha za ta zauna ya gyara musu. Saboda ya yi yaƙini mutumin da bai karɓi kuɗi ba ko gida ya bashi ba zai karɓi. Ya so a ce ya karɓi kuɗin ma sai ya yi dabarar da zai bashi gida kuɗin ya yi wata sabgar da ita. Ajiyar zuciya ya yi cikin zuciyar shi yana jin bari ƙurar bikin ta lafa. Dole ya inganta rayuwarsu, ba zai ƙyale su a haka ba. Sauran sati ɗaya biki a yadda aka tsara, Aliya ta zo ta sa ta a gaba za su je gidansu, za a soma mata gyaran jiki. "Don Allah sashin ki bar wannan zance. Me wani gyaran jiki? Don Allah, ni kunya ma kike bani wallahi. Kya gama jin kunyar ki ki miƙe mu. Don Allah sashin ki bar ni. Idan kika sake wata magana, Allah ni da ke ne. Ki shirya kawai." Hakan ta miƙe ta shiga bayi. Haka ta miƙe ta shiga bayi ta yi wanka ba don tana so ba. Tana shiryawa Aliya na mata mitar tana mai da kanta koma baya. Har sai da Aisha ta juyo tana ɗan fada fuska a shagwaɓe kamar ƙaramar yarinya, wanda ta riga da ta saba kusan ɗabi'arta haka lokaci zuwa lokaci. "To kuma don Allah sashin ba ya riga da ya wuce ba, gashi ina shiryawa." "Oho dai, ina gaya miki ne saboda gobe kar ki ce min za ki yi musu, don sati za a yi ana yi." "Haba, kamar wata kaya, whatever." Aliya ta faɗa tana watsa. Tsaf ta shirya cikin hijabinta sannan suka fito. Ta shiga ɗakin Momi ta sanar mata. "Sai kin dawo" kawai ta faɗi ba tare da ta damu da yaya abin zai gudana ko waye zai biya ba. Suna harabar gidan za su fice Khalifa ya fito daga wajen Daddy. Zuba ido Aliya ta yi ta ga reaction na kowannensu. Wucewa Aliya za ta yi da sauri, Aliya ta damƙi hannunta ta saisaita ta. Daidai sanda Khalifa ya ƙaraso wajen, duk da yana ɗan gaggawa ya wuce saboda ya baro baƙi a Tahir, amma sai ya rage saurinsa sanda ya iso wajensu. "Ango ka sha ƙamshi," Aliya ta faɗa cikin salon tsokana. Ya fahimci tana da sauƙin kai da barkwanci, hakan ya sanya ya yi murmushi. "Ƙawar amarya, ina za ku haka?" "Gyaran jiki, da ƙyar na jajibo wannan amaryar taka," ta faɗa tana yi ma Aisha da kanta ke ƙasa da. "Wai haka?" ya tambaya yana ɗan kallon ta a ina yini? Ta gaishe shi. A maimakon bashi amsa, ya fuskanci tana da hanyoyi da dama da take dunƙule zance idan ba ta son tsawaitarsa. Shi ma ɗin yana da abin yi, hakan ya sanya ya kawo ƙarshen tsewar tasu. "Gashi kuma yayan naki gurgu ne, babu abun hawa, da na kai ku." "Babu komai ango, za mu ƙarasa a napep, babu nisa daga nan." Hannunsa ya soma sanyawa cikin aljihun wandonsa ya soma zaro kuɗi. Cikin hanzari ya mai da su bayan ya duba yawansu. Allah ya sa ba su gani ba. Ɗaya aljihun ya sake saka hannun shi, ‘yan 500 500 ne haɗe da ‘yan 200 200. Bai san adadin su ba, yana son ya ƙirga nawa ne amma ya kasa, kasancewar bai saba hakan ba. Miƙa musu yayi. "Ga wannan, kya yi wani abu da shi, sai dai fa haƙuri, angon ba shi da komai, talaka ne." Dariya Aliya dai ta sanya hannu za ta amsa, ta ɗaya ɓangaren Aisha ta riƙe hannunta, sai dai bata kula ba, sai dai bata kula da ta amsa ɗin ba. Tana cewa, "Ba komai, Allah ya amfana wannan ɗin." Amin ya faɗa yana bawa nagartar Aliya. Amin ya faɗa yana bawa nagartar ƙawancen Aliya da Aisha. Shi ya so mai yin gaba, Aisha da ta dubi Aliya. "Me yasa zaki karɓi kuɗi Aliya? Yanzu haka kuɗin sa fa kenan." Murmushi ya saki sanda ya jiyo abin da Aishan ke faɗa. Wani lokaci halayyarta na masa kamanceceniya da halayyar Hajar, wato halitta mafi soyuwa a gare su da ba za su taɓa mantawa da ita ba. Kusan yanayinsu da halayyarsu na gogayya da juna, da wannan tunanin ya ƙarasa ficewa daga gidan ba tare da ya ji ƙarshen muhawarar tasu. To me dan na karɓa ɗin? Ya kamata ko yaya fa ya san zai yi aure ne. Za a bashi mace kuma budurwa.
Ba wai ya aure ki kamar an bashi sadaka ba. Kai Aisha ta kaɗa ta soma takawa, sai Aliyan ta bi bayanta. Har kullum Aliya, ba na so ki dinga sa ni ina jin ni ɗin ma kamar kowa nake, bayan ba haka yake ba. Ni kuma na gaji da maimaita miki wannan karatu na ke ma kamar kowa kike. Da dama ma kin fi wasu a wajen Allah. Kanta ita ma take girgizawa. Tausayin Aisha na rinjayar zuciyarta. Ko sai yaushe za ta yarda ita ma ‘ya ce kamar kowa? Sai yaushe za ta sake ta yi rayuwa yadda kowace mace take yi? Oho, Allah masani. Wannan ita ce amsar da Aliya ta baiwa. Haka suka dinga tafiya tamkar kurame. Ganin Aisha na son matso da damuwarta wadda za ta iya shafar wuninsu na yau, sai Aliya ta ƙara sauri ta jera da ita tana sako mata zancen makaranta da yadda result ɗinsu ya kaya. Hakan sai ya sanyayar da zuciyar Aisha. Suka ci gaba da tattaunawa har ta zaɓi su taka a ƙafa tunda wajen ba wani mai nisa ba ne can da shi. Tunda wajen ba wani nisa ne can da shi ba. Aliya bata musa ba, ta biye mata suka dinga takawa a ƙasa suna hira. Wacce ‘yar ƙarunan, na ga kamar bata damu da carry over da ta samu ba, ta aure take. Na ji labarin ta samu CO ko? Duk da ba a gaya min ba, don kada na yi sharhi. To sai na yi, zancen duniya kuma bai ɓuya. Aliya ta faɗa tana kunshe dariyarta, don ita hakan ya yi mata daɗi. Ko banza, Asma'u za ta san da cewa duk inda ka kai ka zama wani a duniya, dole ka yi lacking wani abu a rayuwarka, ko kai waye. Hararta da Aisha ta yi yasa ta ɗauke kanta gefe guda tana dariyar ta hankali kwance. Kai, Aliya ta faɗa lokaci ɗaya dariyarta tana ɗaukewa, sai ta waiwayo ta dubi Aisha. Aisha, kamar angon ki fa na gani hakimci cikin motocin can. Ta faɗa tana nuna mata motoci uku da suka wuce a jere iri iri ɗaya. Bin motocin ta da kallo kafin ta maida idanuwanta kan Aliya tana murmushi. Dama kina gulmar wata, dama kina gulmar wata, ba dole idanuwan ki dinga miki gamo ba, ya gano miki abin da ba haka ba. Mutumin da muka rabu da shi yanzu yanzu a gida, Allah serious Aisha, shi na gani, don har mun haɗa idanu sai na ga ya ɗage gilas ɗin mota. Wannan karan sai da Aisha ta yi ‘yar ƙaramar dariya. Idan shi kika gani, yaushe ya zama haka? Yaushe ya sayi dukkan waɗannan motoci? Yanzu yanzu kenan daga fitowarsa daga gidanmu ko? Maybe shi da ogan shi ne, don kun san koyaushe yana gaya min suna tare. Ja Aliya ta yi ta tsaya, yanayinta ya koma da gaske take, irin yanayin da ta san Aishan za ta fahimce ta. Wallahi Allah da gaske nake miki Aisha, Khalifa na gani a cikin motocin can. Kuma alamu duka sun nuna cewa ba wani yake ja ba, shi ake ja, motar shi ce. Kayan jikinsa fa ba irin wanda muka gan shi da su ba ne yanzu. Shiru dukka suka yi, Aliya na kallon Aisha cikin tantama, yayin da Aisha ta soma shiga tunani game da shakka. Ajiyar zuciya Aliya ta saki sannan ta ce, Allah Aisha, tun asali sam Khalifa bai min kama da wanda ke cikin babu ba, ko yake samu a ƙarƙashin wani ba. Kin taɓa ƙare masa kallo da kyau kuwa tun daga kanshi har zuwa tafin ƙafa? Dariya ce ta kubcewa Aisha duk da yanayin fargaba da ta soma shiga. Aliya, ta yaya zan iya kallon wani namiji haka tun daga kansa zuwa ƙafa, ko da kuwa mijina ne? Idanu Aliya ta zaro. Mijinki? Kina nufin ba za ki iya masa irin wannan kallon ba? Lallai Aisha, akwai aiki a gabanki. Ƙaramin murmushi ta saki tana kaɗa kai. Mu je don Allah, shi ɗin talaka ne kamata. Hakan shi ya ƙara min ƙwarin gwiwar amincewa zama da shi. Ba da sunan miji ba, da sunan yaya ɗan uwa. ‘Yan uwa da na rasa nake fatan samu wannan karan. Na yi gamdakatar da su kuma managarta. Ba na jin akwai wani ha'inci ko ƙarya tsakanina da shi. Idan kuma abin da idanuna suka gani gaske ne, kin ga shikenan, shikenan kaya sun tsinke a gindin kaba. Aliya ta faɗa tana dariya. You are mad, Aliya. Ba don wannan zan zauna da shi ba. Na amince ne saboda na ga irina ne shi. Kamar yanayin rayuwarmu ɗaya ne. Idan kuma har da gaske ne, ba zan iya shiga cikinsu ba na zauna. Ban masa ƙarya ba, ban ɓoye masa komai nawa ba, ban ɓoye masa wacece ni. Dukan kafaɗar ta Aliya ta yi ta ce, "Shut up, my friend, ba na son wannan maganar taki ma. Mu je don Allah." Daga haka suka ci gaba da takawa ba tare da sun sake bi ta kan maganar. Numfashi ya sauke gami da lumshe idanu bayan sun wuce ganin su Aliya. Yana sane ya shamul ya ɗauke kai gami da ɗaga gilas ɗin sama don ta yi tsammanin cewa ba shi ba ne idanuwansa ya buɗe. Don ta yi tsammanin cewa ba shi ba ne. Idanuwansa ya buɗe sannan ya ce, "Jibril." Na amsa, daga yau bana son a sake sauke min gilas ɗin mota ƙasa idan ba ni na ba da umarni ba. Yes sir, insha Allahu. Daga haka motar ta ɗauki shiru.
Addu'a yake cikin ransa Allah ya sa ba su gane shi ba, don ba yanzu ya shirya bayyanar komai ba. Biki saura kwana 3, gidan Momi ya soma cika da jama'a. ‘Yan uwa da abokan arziki kowa zancen bikin Asma'u kawai yake yi. Da yawansu ma ba su san cewa ita ma Aishan nata auren za a yi ba. Idan sun tambaya ma takan ce a can ƙauyen iyayenta za a yi. Eh, haka ne, Aisha take cewa, don ita ma ta matsu ta wuce ƙauyen nasu. Ko banza naka naka ne. Cikin kwanakin zuwa gyaran jiki sai ya so mai mata wahala saboda hidimar baƙi da ke gidan. Awannin ta kaso mafi yawa a kicin take yin su, duk da ita ma hakan ya mata daɗi don ba ta ga meye na wani yin gyaran jiki ba. Hakan kamar wani rawar kai ne a wajenta ko wuce gona da iri. Don haka sai take noƙewa take fakewa da cewa gidan cike yake da baƙi. Hakan ya fusata Aliya kan za su maida ta 'yar aikinsu. Ta dage kan sai ta tattara kayanta ta dawo gidansu. Da ƙyar ta shawo kanta ta nuna mata ranar Juma'a ma za su wuce ta kai baki ɗaya tunda Asabar ne ɗaurin auren. Tun ranar Laraba aka fara gudanar da bikin, gidan kuwa ya cika ya tumbatsa da 'yan uwa da hamshaƙan ƙawayen Asma'u. Tun ranar ta soma shiga ta kece raini. Bridal shower suka fara yi, sannan sauran event ɗin suka biyo baya. Aisha kam mafi yawan lokaci idan ba tana kicin ko ɗakinta ba. Aisha kam mafi yawan lokaci idan ba ta kicin to tana ɗakin ta. Don da ta je gyaran jiki da Aliya ta tilasta take dawowa. Yawanci da Aliyan suke zuwa, sai dai ita ba ta shigowa gidan tun da aka fara bikin. A ƙofar gida suke rabuwa ta koma ta wuce nasu gidan.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.